Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Allah ka yi rahama ga duk wanda ya ji wani abu daga gare ni kuma ya yaɗa. Ya ɗan uwa, mu haɗu da kai cikin yaɗa zance cikin girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haƙiƙa annabi ya san gaibu. Mu ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bada labarin gaibu kan Abi Zarr. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito sai tarar da Sayyidina Abi Zarr a cikin masallaci yana bacci. Sai shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya na kanka a cikin masallaci kana bacci? Sai ce, ya Rasulullahi, in ban yi bacci a cikin masallaci ba ina za ni na yi? Ai ba ni da wani gidan bashi ba. Sai shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, to yaya za ka yi yayin da aka fitar da kai daga gare shi? Ya ce, sai in koma Sham. Ya ce, to yaya za ka yi idan aka ƙara fitar da kai daga Sham ɗin? Ya ce, sai in dawo Madina cikin masallacinka. Ya ce, yaya za ka yi idan aka ƙara fitar da kai daga cikin masallacin a karo na biyu? Ya ce, zan cire takobi na dinga yaƙi har sai na mutu. Sai shugaba ya ce, bana baka labarin abin da ya fi maka alheri ba a wannan lokacin? Ya ce, na'am ya Rasulullahi, a bani. Ya ce, to idan wannan abin ya same ka, ka yi haƙuri. Haka kuwa ya faru da shi. Aka fitar da shi daga Madina ya koma Sham. Daga Sham ɗin ma aka fitar da shi ya dawo Madina. Daga Madina ma aka ƙara fitar da shi sai ya koma Rabza. Rabza wani fili ne, sarari ne wanda yake tsakanin Madina da Makka. Ba a nan abin ya tsaya ba. Shugaba ya ƙara ba da wani labarin gaibu wanda ma ya fi wancan. Lokacin da wafatin Abi Zarrin ya zo, sai Abi Zarrin yake gaya wa matar shi cewa haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana a lokacin da muke cikin wasu jama'a, ya ce a cikinku akwai wanda zai mutu a wani sarari, kuma wata tawaga, wata jama'a daga muminai za ta zo ta yi janazarsa. Ya ce to a cikin wa'annan mutanen duka babu wanda bai mutu a cikin garinsu ba, saura ni kaɗai. Saboda haka ni ne wannan mutumin. Kawai je ki duba mana hanya. Matar Abi Zarrin ta ce, yaya wannan abu zai faru bayan mahajjata sun wuce, hanya ta yanke, ma'ana babu sauran wanda yake wucewa? Ya ce, ke bara in gaya miki gaskiya, tun da shugaba ya faɗi wannan maganar, wallahi abin sai ya faru, kawai ki je ki duba mana hanya. Muna cikin haka, ta ce, muna cikin haka da shi, kawai sai na ga wasu mutane sun taho akan abin hawansu. Ta ce na je bakin hanya na ɗaga musu tufa, suka yi sauri suka zo gare ni, sai na ba su labarin abin da yake faruwa. Haka kuwa suka zo suka yi janazar Abi Zarr. Cikinsu akwai Abdullahi ɗan Mas'ud. Shi ma Abdullahi ɗan Mas'udin ya ce, kai, lallai manzon Allah ya yi gaskiya. Ya ce, ya Aba Zarrin, ka musulunta kai kaɗai, za ka rayu kai kaɗai, kuma za ka mutu kai kaɗai. Haƙiƙa annabi ya san gaibu. Labbaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.